Bai so ya zamo ya zauna da ashabu su'i, bai so ya abota da miyagu kenan, saboda za su cutar da shi, za su ƙwace mai kuɗi. A kuɗi nan za a ce ya yi daidai saboda kuɗi shi ne zai tsare. Amma aƙidan ka fa, imanin ka fa, an shi ya fi kamata ka tsare fiye da kuɗi. To amma yau saboda me? Wa in tuti aksarun nasi menene? Sun bi rinjaya, sun rinjaya. Allah ya ce mafi yawan mutane in ka bi za ka abin nan, mafi yawan mutane aksarun nasi la fasiqun, afwan, mafi yawan mutane fasikai ne. To su suka rinjaya, to suna ma aqidar fasikanci, sai suka taron mata cewa duk wanda yake tsare ta mai tsatsauran ra'ayi ne, duk mai tsare ta mai tsatsauran ra'ayi ne, mai kaushin hali ne. Wai malamai ma sai ya zaba, littafai ma sai sun zaba, ba kasuka ma sai sun zaba. Su ba komai suke ji ba, ba komai suke sallama ma ba, sai tatacce wanda yake kan hanyar sunna kawai suke bi. To wannan ayat me babbancin aikinsu da ita? Ai abin da ayat take koya mana kenan. Dan Allah ya ce in ka gansu masu kutsawa cikin ayoyin mu fa'arid anhum, ka kauda kai daga gare su, kar ka zauna kenan tare da su, hatta ya kudu fi hadithin ghairi, har sai sun canza aqida, sun canza ra'ayi, sun canza fahimta, sun canza zance, sun fito ɓaro-ɓaro sun faɗi daidai. Domin Allah ya ba mu labarin waɗanda zai ba ilimi, ya ce latubayyinannahu lin-nasi wala taktumunahu, ku gaya wa mutane kar ku ɓoye. Ya ba mu labarin a suratul baqara, ya ba mu labarin waɗanda kuma gashi za su mummurɗa, wato za su yi kuskure, daga baya sai su tuba. Shi yasa ya gaya mana sharuɗan, illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika, waɗannan su ne nake karɓar tubansu, sun tuba suka gyara kuma suka yi bayani. To kaga nan wurin hatta ya kuzu fi hadithin ghairi shine wannan abin da ake so, har sai sun canza. Amma kana kiran mutane har da cewa aje a kawo maka kan wani, aje a kawo maka kan wani a mumbari na huɗu ba, ka ce a ciro kan wani a kawo maka, kai ba alƙali ba. Wannan aqidar salafiya ce, wannan aqidar sunna ce, wannan tana da sunanta, tana da sunanta. Wannan aƙida ce ta khawarij. Babu wani Ahlus sunna da zai yadda da wannan. Ya za ka ce a je a kawo maka kan mutum? Wannan wani irin addini ne wannan? Kai ba alƙali ba. Annabi sallama ya yi huɗuba ne haka a Makka, ya ce a je a kawo mai kan wani. Wasu suka ce ai Annabi sallama ya ce malli bi Ka'ab bin Ashraf, ai ya ce a kawo mai kan Ka'ab bin Ashraf. To shine matsalar, idan ka biye ma irin waɗannan 'yan sururiya da 'yan ikwan, za su kai ka su baro, saboda ba za su yi maka fassara irin ta malaman sunna ba. Manzon Allah sallallahu lokacin da ya faɗa haka, wa zai mun maganin Ka'ab bin Ashraf? A wani gari ya faɗa? A Madina. A wani matsayi? Shine shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa shine mai mulki. Amma a Makka me yasa bai faɗa ba? Sai dai guduwaye, sai dai ta cewa su yi haƙuri ko ya gudu ma shi, amma bai da wannan, bai ba mu wannan daman ba, Allah bai ba shi wannan daman ba, kuma haka ya koya mana. Kai mai wa'azi ne, amma a ce mai wa'azi ya zo yana ce a je a kawo mai kan wani, shi ba mai mulki ba, to wannan ba aƙidar mu bace. Kakanninsu sun yi irin wannan, sun zartar da hukunci, suka ce a je a kaso Aliyu bin Abi Talib, a kaso wannan Amr bin al-As, a kaso Muawiya bin Abi Sufyan. Ukun nan idan an kashe su ƙasa za ta yi kyau. Shine sufaha'u a halami, wawan mafarki annabi ya siffanta su da shi. Su kawai sun yanke hukunci in an kashe ukun nan duniyar musulmi za ta yi kyau. Su ne manya-manyan jagororin fada. Kuma suka je suka kashe Ali bin Abi Talib a hanyar zuwa masallaci.
Suka kashe abin nan wannan wakilin Amr bin al-As yana jan sallah. Suka kuma shiga hannu a wurin kashe Muawiya, aka kama su. Kun ga irin wancan ranaku suke dawowa. Amma Ahlus sunna haƙuri suke, kamar yadda Annabi ya ba su shawara. To don haka mu mun ga waɗanda suke yakuduna fi ayatillah, don haka mu mun yi iradi daga da'awan hatta yakudu fi hadisin ghairi, har sai sun koma da'awa ta sunna tsantsa, ba irin wancan da'awar ba. Menene bako a ciki? Me kage a ciki? Ko ƙarya ko sharri abu a bayyane. Don haka dai yana da kyau mu tsara waɗannan ƙa'idoji. Dole ne ba za ka zauna da su ba, ba za ka yi mu'amala da su ba, da ashirikansu da komai ba za ka yi ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Irin wannan suna da bambanci da du'atun ala
Du'atun ala abwabi jahannam, dukkan da'awar da ta saba ma sunna ta shiga. Duk wacce ta saba ma wannan kwara ɗayan nan tana ciki. Shi yasa sai mun makan mu faɗa, mitar roƙon Allah ya datar da mu da ta sunnan nan, mu zauna da su kamar yadda malam ya ce, wa iyyahum fas'al wa ma'ahum fajlis. In muka zauna da malaman sunna to dan ne za mu samu aqida salimiya. Amma in ba haka ba, komai aka ɗiba aka ba mu za a ce aqida ce mai kyau. To hatta ya kuzu fi hadisin ghairi ɗin nan muhimmiyar gaba ce. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, in shaytan ya mantar da kai ka ci gaba da zama da su, kana mu'amala da irin waɗannan al'amura nasu, fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimina. Kana tunawa, to Allah ya ce to kana tunawa kar ka ci gaba da zama da su, kana fahimtar matsalar kar ka ci gaba da zama, sai ka ƙyale su. In ko ka ci gaba, menene zai faru? Saboda innakum idan, sai kuma ku zama mithluhum, irinsu. Shi yasa dole ne taka tsantsan aqida, imani kiwonta ake yi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar ɗazu da kuka kawo maganar tafiyar mace ba tare da muharrami ba. Yanzu kamar yadda aka saba da shi wannan ƙasar, idan mace za ta tafi aikin hajji ko ba tare da muharrami ba, ana cewa ai akwai rifka ma'amuna. Kuma duk da haka sai a haɗa passport da wani muharrami na visa da sauransu.
Na.
Su ma irin wannan fatawan zai shiga cikin alladhina
An sami wasu malamai daga da dama da suka ce in dai an sami tawaga amintacciya za a iya tafiya da su, la'akari da illan da ke ciki, domin hukunci da illa ake aiki da shi, da hukunci wato da illa ake hukunci. To sai suka nemi gano illan, amma illan ba a faɗe ta ba. Amma su sai suka ce saboda rashin amnu, misali in saboda rashin amnu ne, to yanzu an samu mata amintattu da yawa, to shikenan sun danna wannan illan, yanzu akwai amnu, suna da yawa misali. Wasu haka suka yi fatawa. Wasu ka ce a'a, idan akwai mata da mazajensu sai ke kuma ki bi su. A nan shi ma an samu gwargwadon illan dai da suka hararo. Wasu kuma suka ce a yanzu da yake da jirgi sai a kai ta bakin jirgi a sata, in ta shiga sai a karɓe ta a can, wani kuma ya karɓe ta inda za ta sauka. Gwargwadon illan, kowa na faɗin illan da yake gani. Amma illa tun da ba mantukiya ba ce, ba bayyananniya ba ce, illa ce wacce tana iya dacewa tana iya faɗuwa. To wannan sai a bar shi a babin ijtihadi. Idan mai faɗin ya kai matsayin mujtahidi, yayi ijtihadi ya saba, to wannan a babin ijtihadi ne, ba zai shiga cikin wancan ba. Amma in bai kai matsayin mujtahidi ba, zai iya shiga, saboda da hawa kenan yayi aiki. Ala ayyi halin dai, fatawa mafi kyau ita ce wannan da Annabi sassan ya faɗa. Dukkan waɗannan misalai da aka bayar ba daidai ba ne.
Mace ba ta tafiya sai da muharrami, a nan aka tsaya. Eh, ta tafiyanta da muharrami. Ai ba wata mace a duniya da ba ta da muharrami, tunda mace a musulunci ya ba mata masu zaman kansu, suna ƙarƙashin mazajensu ko ƙarƙashin iyayensu ko ƙarƙashin masu kula da su. Don haka waɗannan su ne ai waɗanda suke kula da su ɗin ta wurin tafiya. Amma ta kama hanya ita kaɗai ta tafi, fala. Shari'a ba ta canzawa da canzawan zamani. Mu za mu ci gaba da binta, muna haƙuri. To ƙarshen bayani nan, wa qad nazzala alaikum fil kitabi. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa nazzala alaikum fil kitabi, an sassaukar muku a cikin littafi. Kenan umarni ne babba, ko wannan labari ne mai girma, shi yasa nazzala alaikum, ba a ce nazala kawai ba, an ƙarfafa shi da shidda wanda yake nuna yawan maimaicin shi. Cewa mene? An idza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. In kun ji ayan Allah ana butulce mata, ana kafirce mata, ko ana mata izgili. Ya ce wannan addinin naku na masu gemu, aka yi dariya. Musulmi ne yake faɗin wannan. Masu ɗangalallen wando ko mata masu menene, tanti mai tafiya. Eh, wai tanti mai tafiya, rumfa mai motsi kenan. Duk wannan yustahza'u biha, izgili ake yi ma ayoyin Allah, izgili ake yi ma addinin. To in ka ji irin wannan, ko kuma aka ɗauko sunnonin Annabi sallama su ma aka jagwalgwala su, to meye Allah ya ce mu yi? Fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna tare da su. Allah ya hana, kar ku zauna tare da su. Fala taqudu ma'ahum. Majalisan ilimi nawa yau ake masunna izgili a ciki? Hatta ya kuzu fi hadithin ghairi, har sai sun canza aqida, sun canza fahimta, sun canza magana, sun dawo cikin asalin magana mai kyau, sun bayyana tabu wa aslahu wa bayyanu. To wannan lokacin shine sai ku zauna tare da su. In ku ba haka ba, innakum idan mithluhum, kai da su duk uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, kun zamo ɗaya. Ka zauna tare da su ana ma addini isgili, ana ma addini ɓatanci, ana fatawoyi marasa kyau, innakum idan mithluhum. Kun ga salaf sun samo dalili na tabbatar da in kaga mutum tare da mutane, huwa fihim aw minhum, kamar da Imam Ahmad yake cewa idan huwa qadari. Suna ta mummurda aya ta kaddara, suna kawo ra'ayi, kai kuma kana tare da su, ce wannan dan kadariya ne, ba Ahlus sunna ba ne. Daga ƙarshe Shekul Fauzan yake cewa idza jalastumuhum, in kun je kun zauna tare da su, innakum idan mithluhum, kuma daidai hukunci ɗaya kuke. To kun ga ashe ba daidai ba ne a zargi Ahlus sunna cewa sai sun zaɓi majalisar zama na ilimi. Ba kowane majalisar ilimi suke zama ba. Sai sun zaɓi littafin karantawa, ba kowane littafi suke karantawa ba. Falyahdhar al-insan min mujalisati ahli sharri wa ulama'i dalal. Shekul Fauzan ya ce to mutane fa su yi hattara da zama da mutanen sharri da miyagun malamai. Mutanen sharri da miyagun malamai dole ne ka yi hattara wurin zama da su. Wal yulazim majalisata ahlul ilmi, dole ne ya lazamci zama da mutanen ilimi, ahlul aqidatu sahiha, wanda suke mutanen aqida ingantacciya, wa ahlul manhaj salim, kuma mutanen manhaji kubutacce. Yujalisuhum wa yastafidu minhum, ya zauna tare da su, ya riƙa samun fa'ida tare da su. To kun ji bayanin Sheikhul Fauzan akan wannan gaba, na Sheikhul Barbahari, al-Imam Barbahari akan wannan gaba. Kun ga aqidar Ahlus Sunna kullum maimaita kanta take yi. Ba a cewa Ahlus Sunna sun cika fitina, su komai wane ba daidai yayi ba, wane ne.